Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Another episode na Open Discussion, inda muke fadiwa, kuke fadiwa, in faɗi su faɗi, kowa ya faɗi, nan Qibla FM kenan. Gabanin mu ci gaba, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. A kan wannan site akwai nambobi mu da ake dokawa kira. Duk lokacin da muke shiri, in kana da contribution, maganan fada, kana ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma ka tuna, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, Qibla FM ba kira gaya. Ka shirya wani maganan da yake kana da hujja kai, sa'annan ka kira ka zo ka yi magana. Sheikh Idris Abdulaziz Hafizahullah, wanda ke Bauchi, Nigeria nan, batun shi nan da ya tashi he he kowa ke tofa albarkacin bakin shi, shi muka zo mu ci gaba da wannan tattaunawar mu on Qibla FM. Jiya an samu wasu mutanen da yake sun shigo za su zo su yi wani maganganu, na jijjiga su, na jijjiga su, kuma sun jijjigu. Na yi musu adarin hujjoji, suka gan kamar lalle akwai hujja a bisa kan hujja. Suka ce wai wannan bawa Allah Sheikh Idris wai ya wani magana, wato wai ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce wannan maganan nan ba haka nan ba ne, ba gaskiya ba ne. Wasu suka kuke, suka kuke kan maganan nan, wai makiyin manzo Allah ne. Su da muka kare shirin mu jiya, ko wana ci na kawo wasu guntu-guntu audios na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, ko za su kafa hujja da shi. Hey, mu have a discussion yanzu na kusa ne. Hey, inda kake saulara, in kana cikin ƙasar mu America ne, ko kana cikin wato Canada, ko kana cikin wani wuri cikin Europe, ko Australia, ko South America, ko wato cikin wato Africa, muna ce maka welcome to Qibla FM. Da yan Asia kuma, su kuma suna nan su Japan da sauransu. Nan Qibla FM, wato in kana son kana jin gaskiya, to kunninka ya ji gaskiyan nan. In ba ka son kana jin gaskiya, to kaga ka struggle, ka ji jiki, ka ji jiki. Sheikh Abdul Aziz Idris, malamin nan da ke Bauchi State, Nigeria, Dutsen Tanshi, malami ne da yana da zafi. In ka ce wasu su kwatanta shi kenan, za ka ga wasu sun ce yana da zafi, wasu sun ce kuma wato maganganun shi yakan wasu bakar maganganu, wasu kuma sun yi magana su ce yana son fada kan mambar. Maganganu dai kowa ba da nashi. Akwai wanda za su ce kamar bawan Allah ne wanda yake yana fadan gaskiya. Kowa da yanda ya fahimce shi da abin da zai faɗi game da shi, yanda abin yake kenan. Amma me yasa ake maganan shi tun the last couple of weeks? To wani magana ne wurin wa'azin shi. Wannan wa'azin da ya yi, sai wasu suka ce wai ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka cire wani guntun magana cikin maganan shi suke yadawa, suka ce hujjar su kenan. To a farko ka ji maganan shi nan, ka samu wani mummunan fahimta, za ka yi ka yi zafi. Amma ka je ka ji longer version da kuma abin da yake magana kai, ka san kaman maganan shi na nisa da zagin manzala sallallahu alaihi wasallam. Maganan shi na nisa da wannan abin, kuma ba zai iya ya buɗe bakin shi zage manzan Allah ba. Shi Sheikh Idris bai yi wannan abin nan sam, ba zai zauna ya zo ya niyya ce zai zo ya bakar magana game da maki sallallahu alaihi wasallam ba. Sheikh Idris Abdulaziz bai yi wannan sam, bai kusa ya yi, balanta na ma ce ya yi, bai yi wannan abin nan. Abin da ya kama ni ra'ayi na kenan. Kai da kake saurara kana da wani ra'ayinka daban, amma in ka isa kana da wani ra'ayi daban ne, ka kira Qibla FM yanzu nan mu zo mu buga a shida yanda zan jijjiga ka.
Kan wannan topic ga da na faɗi haka, shi kan fargaba ya kama su. Sheikh Idris Abdulaziz babban masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Eh, ni Fuad Umar ke fadiwa kan Cable FM. Sheikh Idris Abdulaziz babban masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kaga wani ya ce, "Hey, duba fawo," kamar yadda wani zai mini wani wasa shekaran jiya, wai ah, kamanta ya taba zagin ka, ya taba ce maka kaza, shi yasa in zo yi kariya kenan ko in ya taba mini wani maganan da yake mai, in zo yi kariya? Ba zan yi kariya ba. Soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da kowane musulmi. Abin da ya kamata mu gane kenan. Ni position na da fahimta na, ba wani musulmi duniya cikin wani ɓangare, Izala ne, Tijaniya ne, Kadiriya ne, Shi'a ne, ba wani musulmi cikin da kuma zai fito kuma ya zama makiyi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A a a a a, sai dai ka same shi yana wani rauni rauni cikin wani abubuwa, amma makiyi ka ce fa, ba irin wannan mutum cikin musulmi, ba shi nan, bai exist. Kai mai sauraro da kanka ka sani bai exist. Duk musulmi kuma masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Duk musulmi masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yanzu ka tambaye kanka question na farko: Sheikh Idris musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Kai wanda kake cewa ya zage manzan Allah nawo, kai ni ke yi tambaya, Sheikh Idris na musulmi ne ko ba musulmi ba ne? Kaga musulmi ne. Ko ka ki kaso kan wannan maganan nawo, musulmi ne. Ko shi da shehunka na da fada, suna da wani gadama, shi da malaminka suna da wani saɓani, musulmi ne. Wannan saɓani na bai fi da shi cikin musulunci, domin malaminka da suke da saɓani da shi ko shehunka nan ba annabi ba ne, ba aiko shi ba. Ya za ya samu saɓani da shi, bai taba musuluncin shi. Musulmi ne dindindin shi Sheikh Idris nan. To kaga nan ya ansa question ka, kaman ba kan da za yi musulmi, kai wanda kai san musulmi ne, ka kuma zo ka ce wai ya zagi manzo Allah ko yana zagi manzo Allah ko ya zo ya zauna ya zagi manzo Allah. Common sense ne fa. Wannan abu ne mai sauƙi mutum ka process, ka ajiye beef nan gefe, ka dai ka yi tunani kawai, ka auna wannan abin ga kawai ka samu ansan ka, ba sai wani ya zo zauna maka da dogon lokaci wai zai zo maka wani, zai zo maka talikat, zai kawo maka wani raddi kan maganar shi nan domin ya fahimtar da ka kaman makiyi manzan Allah ne. Ba shi wani ya zo maka wannan abin duka. Inda wasu mutane da yawa suke bari ake wasa da hankalin su kenan, suna hahada abubuwa daban-daban wuri ɗaya. In kana abu da mutum, ka san abin da kake da shi tsakanin kai da shi na daban ne. Ka aje shi gefe an ka zo batun manzan Allah da kuma Allah azza wa jal, aje shi, ka separate wannan abubuwan nan. Amma kar ka zama mutum da yake kai kullum in kana da matsala da wani, sai kana ƙoƙari ka hada matsalar nan da wani abu daban. Ka hada, ka yi sauri-sauri ka zo ka ce wai mai shi ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali ka san kaman ba gaskiya ba ne. Ka san Sheikh Idris Abdulaziz babban masoyin manzo Allah ne. Wannan ko ka ki kaso maganan nan gaskiya ne, babban masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ina da dalili. In ka zo ka ce mini ba haka nan ba ne, ka ji dalili na kaɗan na bayarin nau wanda nake bayar wanga wani abu ne da yake in bari wasu dai su yi tunani kadan. Amma in ka zo za ka yi magana, in ka ce ba haka nan ba ne, kai ka mu auna naka nan kai saye kan Cable FM, in gwada maka dalilin abin da yasa na fari haka nan. Kuma wannan open discussion ne, za ka kira, kai kuma mai sauraro ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Za ka kira, amma kar ka zo muna gaya, ka shirya. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum.
Abdurrahman daga Borno.
Daga Borno, ya sunanka?
Abdurrahman.
To Malam Abdurrahman, yi magana kai sai on Cable FM, duniya na sauraron ka.
Sheikh Fuad, na zo in jijjiga ka ne.
To muna ji, jijjiga, jijjiga kanka, ka jijjiga kanka dai. Muna ji.
Kai zan jijjiga saboda zan ma tambaya ne ka amsa kuma ka hukunta kanka da kanka.
To shikenan. Allah ba da ba ni sa in jijjiga ka kuma in amsa maka tambaya yanda ya kamata.
A'a, Allah ya bani sa'a dai.
A ni na riga ka
Tambayar da zan yi ma a nan shine, kana ji na?
Ina ji.
Kana ji na? Yanzu kai a matsayinka na musulmi, ka yadda da abin da ya faɗa ɗin nan daidai ne ko ba daidai ba ne?
Eh, a bisa kan tauhidi abin da ya faɗi nan daidai ne.
Ai shi bai ce a bisa kan tauhidi ba, kawai ya yi da baki ne ya ce kawai shi baya buƙatan taimakon ma'aiki sallallahu alaihi
A'a, ya fada sai idan wani adalci ya faɗi kan tauhidi ne yake magana. Ya faɗi tsakani da Allah. Ya fada.
Ni na ji bidiyon gaba ɗaya ai. Na saurari duka bidiyon.
Danwa.
Abin da nake so
Ba ka ji inda Sheikh Idris ya ce kamar batun tauhidi yake yi ba? Ba ka ji wannan makalma bakin shi ba?
Sanda kana ji na?
Ikon Allah.
Idan ma akan tauhidi yake, ya dace ya yi su da baki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka.
A a a ka a a mu yi shi mu yi shi ɗaya bayan ɗaya danwa.
Idan ma akan tauhidi ne ai ya kamata
An dai mun yadda kan tauhidi ne. Ka tambaye ni abin da ya faɗi na haka ne, na ce maka gaskiya ne, maganin da ya faɗi na daidai ne, gaskiya ne.
A cikin maganansa ai bai ce akan tauhidi kaza kaza ba, kawai shi cewa ya kira sunayen shahinan nan kuma sai ya jefa sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ciki.
Danwa Wannan maganan nan inda ya kira sunan shahannan nan da kuma ya jefa sunan manzalan nan, mintuna nawa ne?
Yanzu ni abin da nake so ka fahimta nan guda ɗaya shine kana ji na?
Ina ina maka tambaya ina maka tambaya ne dan wana daga Borno.
Ka Ka ji mana ai.
A'a, amsa mini.
Ni zan saurare ka, zan saurare ka kuma duka amsoshin ka kan wannan.
Minti a'a jama'a ku ji bo.
Ni ba zan iya sauraron full ɗin wannan abun gaba ɗaya ba saboda me?
A'a to sai tunda okay tun da baka saurare maganar ki full ba, wanda ka ji sunan shi da sunan manzalan nan, mintuna nawa ne ka ji?
Saboda abun yana ɓata mana Iya inda ya faɗi wannan abun, ko mutum ɗan uwanka ne ba za ka faɗa masa ba balle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To kaga kai ka yadda kana ga adalci ne mutum ya yi magana awa ɗaya da sama, a doko minti 1 a cire ko seconds 30 seconds, ka ce wai kan shi da aka ce ya yi abin da aka ce ya yi nan? Kai wurin ka adalci ne? Musulunci haka yake so?
Ai ni bana goyon bayan inda aka yanke masa ɗin, ai ni ma ban goyi bayan yankewan ba. Abin da nake so shine wato yanda ake tafiyar da abun gaba ɗaya, babu yanda za a yi a babin adalci ka faɗi haka akan ma'aiki kawai saboda ko mutum ne ɗan uwanka haka wanda ka sani, ba za ka faɗa mar ka ce mar ba na son taimakon wane ba. Babu adalci a cikin wannan abun.
A'a, wurin ta wurin ta wurin ta wurin ta wurin Wurin tauhidi baka neman taimakon kowa shi Allah, wannan gaskiya ne.
Kar a sha'anin addini. To ai shi bai ce gurin tauhidi kaza kaza ba.
A'a, Wurin me yake wurin me yake fadiwa?
Shi ya lokacin da ya ƙirga sunayen malam.
Wurin me yake fadiwa? Wurin me yake fadiwa in dai ba tauhidi ba ne? Wurin menene yake fadiwa? Kai muna bayani.
Fuad, wannan abun fa mu mai da hankalin mu za shi wanda ya faɗi wannan abun daban, mu ma ba mu mai da hankalin mu ba za mu je mu jefa kanmu a cikin halaka fa.
A'a, na ji kai kace a samu hankuri, samu hankuri, Samu hankuri, samu hankuri.
Za mu je mu jefa kanmu a
Dan wa no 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 no, ka zo gaya ne ko dai ya ana maka magana dan wanga ya zo, kun ga bai amsa question, ya kira gaya. Kai ka zo ka ce ka san abin, za maka tambaya kuma baka amsa tambaya. Kai ka ce ba batun tauhidi yake yi ba, sai na ce to yanzu batun me yake yin? Faɗi, kai yi bayanin nan, shi ya kasa. Kun ga abin da shi yasa wanganga yana so dai make wurin ba batun tauhidin nan ba ne. To in ka ce ba shi ba ne, zo da wannan batun me yake yi. Shi da ya kamata ka yanzu ka kasa wannan, kuma ka zo gaya ka kira Kibla FM gaya. Kun gani abin da nake faɗi wannan? In ka ce ba A ba ne, ok, wani abu ne B, C, D, zaɓe ɗaya ka gaya gashi nan. Shi ya buge wancan ya ce ba batun shi ba ne, to batun menene? Yi bayani nan. To kun ga kira Kibla FM yana da wuya ka kira ka zo ka yi in ka kira gaya gonan Fuad Umar kaya ya sauke ka. Gashi wannan kira daga Borno yanzu akan ga yana da rarrafe hanya fa kaya ya sauke shi. Bai so yayi magana, bai so yayi magana. Ana mishi tambaya kuma bai amsa tambaya. Na'am, salamu alaikum, wa ke kira?
Na dawo.
Dan wa ba Eh, ba lokaci fa, in aka maka tambaya ka ta amsawa.
Daga Borno.
Kai ka ce kaman ba batun tauhidi yake yi ba. Sai na ce to kai muna bayani batun me yake yi.
A babin tauhidin ma ai ba yanzu babu wanda ya ce.
Dan wa ba fira muke yi ba, muna tattaunawa ne, duniya na saurara. Ina tambayan ka.
Ka fahimce ni.
Batun me yake yi, ka ce ba tauhidi ba, batun menene? Sai ka gwada abin da yake yi.
Ba ka ji Hausa na ba, ban ce ba batun tauhidi ba a lokacin da yake
A jama'a ku ji kuma yanzu kuma bai ce ba batun tauhidi yake yi ba. Dan wanga ka gani.
Ni mana, ni fa na zo mu yi magana a natse in gane, ka gane, ka gane, kai ma ka ce a lalle kai ma baka gane ba. Ina so ka fahimci
A kai yanzu nan kai ka faɗi magana da sun ga kuma ka ce ba ka faɗi ba yanzu kuma.
Kana maganan maimakon ya tafi straight, maganan yana jujjuya yana wannan. Abin da nake so ka gane shine wannan bawan Allah ko sa'ansa abokinsa haka.
Ba mu jin ka fa. Oh, dan wa daga Borno. Networking shi ma ya ki ya taimake shi. Networking dan wa daga Borno ya ki ya taimake shi. Ka gani, in ka shiga ɓangaren tauhidin ka kira Allah ya taimake networking kan gawo. Ya taimaka maka. Don wannan bai formulate abin da zai zo faɗi da kyau ba. Bai shirya kanshi ba ya kira kawai. Yana ana ce yi magana kawo, ka ce ba kaza ba ne, menene? Ka ce ba kaza ba ne, menene? Ka kawo abin nan ka zo ka faɗi. Kuma yanda bai so yana amsa question nan zai ci lokaci ne kawai. Ina so wanda ke amsa question. Salamu alaikum, ga wani kira kuma nan, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Brother Fuad.
Na'am, ya sunan ka dan wa?
Ya ibada, Abbas Ismail Aljabari Jega.
Masha Allah, welcome to Kibla FM, Malam Abbas. Duniya ana sauraron ka kai sai.
Almajirinka ne, almajirinka na zuwa jijjiga ka yau dan.
Ah, ga ɗaya ya zo ya kai ya sauke shi, kai kuma ka zo. To muna ji. Muna ji.
Lalle almajirin gana ka yau ya ga malamin gana yana so ya sauka layi, shi ya ce bare to ya jijjiga shi.
To shi kenan.
Ina ga tashe shi daga bacci ne.
To mu a shirye muke mu karɓi inda akwai hujja mun karɓi magana. Muna ji.
Yawa. Yanzu kace duk abin da shi Idris ya faɗa kace daidai ya faɗa?
Magana cikin tauhidi gaskiya ne maganan nan.
Ok, yanzu kai ba ka neman taimakon manzon Allah.
A fuskan tauhidi kamar yadda Annabi Ibrahim yake karɓan na Jibril.
A'a, saurara ka ji.
A bisan tauhidi ba neman taimakon kowa sai Allah. Ba irin wani taimako wani abu daban ba, na tauhidi ba neman na kowa sai Allah. Kuma Qur'ani ya nuna kamar haka ma ya kamata. Ko ba haka ba? Shi yasa matsayi na kenan.
Alo, kana jina?
Ina jin ka danwa.
Yanzu dai kai ba Annabi Ibrahim kake ba, a kanka muke magana, da ni da kai muke magana.
A'a, Ni ban dokan wani abu sai mun je mun bincika abin da annabawa suka yi.
Kana ji ko?
Shi yasa nake kawo maka batu Annabi Ibrahim.
Yanzu kana jina?
Na'am, ai in ka ce Annabi Ibrahim ya yi abu, in kai zaka ce kai naka kai wani abu daban, baka da hujja. Annabi Ibrahim ba shi ya yanka rago muke kuma muke layya ba? Ba wuri shi muka koya ba?
Eh, haka ne.
Aha, shi yasa kaka samani na je wani abu daban, nashi nan zan yi.
Haka ne.
Kuma nashi na shine na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na taba shi kuma wo. Ya jijjigo, muna jinka. Malam Ismail, Malam Abbas Aljabari, yi magana fa. Ya zo gaya, gaya, gaya. Ya zo gaya, gaya, gaya. To ya sake kira. Na'am, muna jinka Malam Abbas.
Na'am. Yawa, network ɗin namu ne sai a hankali. Kana jina yanzu da kyau?
Ba, ba networking nan ba ne, jijjigan ya yi zafi.
Wani network, mu faɗi gaskiya kawai mu huta. Muna ji ka.
Yanzu kai kana neman taimakon manzo Allah ko baka nema? Kai ma baka buƙata.
Wurin tauhidi ba neman na kowa, na Allah kawai ne. Kita ina so mu aje shi kan hahada duka.
Kana jina, Malam Fuad?
Wurin in ba wurin tauhidi ba, in ba wurin tauhidi ba ne, eh, muna neman taimako manzo Allah, Allah ya sa ya cece mu kiyauma. Amma wurin tauhidi ne ba neman taimakon kowa sai Allah. Period. Qur'ani ya nuna haka nan. Annabi Ibrahim, Ubangiji ya yi example da shi karara, mun gani cikin Alkur'ani. Shi yasa kai kuma ka ce wani ba Annabi Ibrahim ba ne. Shi yasa ni baka wani amsa daban. Abin ga annabin Allah ma abin da ya yi. Na'am.
Ka sauka, ka gama, ka sauka.
Eh, magana.
Yawwa, cikin Alkur'ani Allah maɗaukin sarki yana faɗa mana a haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah. Allah ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz ahrajahu allazina kafaru sanil isnain iz huma fil gari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kana ji na, Malam Fuad?
Ina jinka. Ina jinka, yi magana dan wa Malam Abbas. Duwa in ka sa kaga yanzu ga networking ka na baka masalla. Yanzu da networking ka ke hana ka maganan kanga. Wa za ka kira yanzu yanzu nan ya intervene cikin abin nan? Yanzu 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 ga shi ka ce, "Oh Allah, Allah taimaka maka wanga abin ya saya." Domin ka ce ni taimaka maka daga American nan yanzu nan networking saya, ka gan ba za ka yi nasara ba. Ba za ka yi nasara ba o. Ce sa taimakon da akwai shi iri-iri. Wurin tauhidi abin da Allah ke da iko ya yi, wannan ba wani da zai yi ba, bai dace ka tai wani wuri ka je ka ce a yi maka wannan abin nan ba. Ka gani surukan da suka kira sun kasa fawo, sun kasa. Wani ya zo ya kira wai ya zo ya jijjiga ni, kafin ya sauke kuma na jijjiga shi. Wane mutum? Eh, wani ya zo ya zai jijjiga ni, ka gani bai ce ma ya zo ya faɗi wani bai fata ce ya zo ya jijjiga ni, cikin mintuna kadan bum na jijjiga mishi. Eh, bari mu doki wani few more calls, mun doki wani few more calls domin ƙarancin lokaci, bai da mintuna mu bai da yawa. Muka doki kira, ba mu son wasanni. Muna so mutum ne kamar yadda Malam Abbas ya kira, yana da wato abin da ya zo faɗi. To irin kira hakan ina so. Aha, muna so irin wannan. Amma in ka kira kawai za ka zo ka ce ba A ba ne, sha ce maka menene, shi ka kasa fada. To irin wannan na irin wannan nan dai ka shigo gaya ne. Eh, ka shigo gaya. Ina so mutum kuma ka agree to disagree. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Malam Fuad.
Wa ke kira, daga na ke kira?
Malam Fuad, Network ne ko wani ne yake ture ni ko kai din ne ka jijjigu, ban sani ba.
Dan wa akwai kira fa, yi magana.
Hello?
Menene contribution ka?
Abin da nake so ka fahimta a nan shine, a cikin wannan maganganun nashi, kai yanzu in kai ne, wani hukunci zaka bashi ne? Babu yanda za a yi kawai saboda wai ka ce babin tauhidi ka fito kiri-kiri ka gaya duniya ba ka son goyon bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zo ka ce a babin tauhidi na faɗa. Ko da a kuskurence da farko ya yi kuskure, shin in mutum kuskure ya yi, wani hukunci za a yi mishi ne?
To kaga
tabbatar da shi kansa, ba kai ba, yanzu shi kansa.
Tambaya, wannan tambaya yana kanka domin kai ka ce yayi kuskure. Tunda ina kawo ka, kai ka ce yayi wani laifi. In mutu kai wani, kai za ka faɗi wani hukunci za a yanka mishi yanzu, wani hukunci za a yanke mishi?
Yanzu
Wani hukunci ke kan shi?
Kuskure Idan kuskure ya, shin kawai ka ce kayi kuskure ka ga Annabi?
Dan wa baka magana fa. A a a a a a.
Wani hukunci za ka yi mishi?
Sai sa yayi
kenan kawai Annabi ya zama abin da ya zama kenan kawai.
Yayi laifi. Dan wa in baka ke magana kan Kibla FM ba.
Abin da kaga dama.
Dan wanga, no, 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 be ira mini bai follow Kibla FM, bai saurara magana, yi magana yana dai faɗi wani. Ana tambayan ka question, ana tambayan ka yayi laifi ko bai yi laifi ba, bai amsawa. Fa haka ba ne ilimi bai fitowa cikin magana haka nan. A je ka kwantar da hankalinka, Ka yi tambaya, yi maka tambaya, ka amsa magana. Haka ake yi. Ka ce kaza, sha ka ce aka tambaye ka kaza, sai ka amsa. Amma da ka tambaye shi wani magana nan, sai je bula wani wuri daban, sai bula wani wuri daban. Bai bi ma'ana ka zo ka kira ma baka shirya wato amsan da za ka zo da shi ba. Ta wannan kuma matsala ne fa. Matsala ne. Mun doki two more calls. Kira kaman biyu kuma. Wannan kun gan har wa yau ba wani da ya zo kawo wani hujja kaman abin da ya faɗin nan ba gaskiya ba ne. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mustapha Fuad, ina gajiya?
Lafiya kalau, muryar wa ke ga?
To, sunana Tahir Umar Suleiman daga nan garin Bauchi.
Sheikh Tahir, muna maka fata alkhairi kuma da fata kada iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna lafiya, muna fatan da kai da masu sauraro su ma suna lafiya.
Alhamdulillah, Sheikh Tahir, muna kan maganan wato Shaika Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Wato wannan open discussion na faɗi nawa, wasu sun fada nasu, kai kuma na san zaka tufa naka. Muna jinka, bismillah.
To, a gurguje Mustapha Fuad, ga wadda ya san wane ne Malam Idris Abdulaziz, ba yau ya fara maganganu irin waɗannan ba. Wala Allah wasu da dama ba su san shi ba, amma mu kamar sama da shekaru 20 ya san mu, mun san shi. Ya faɗa mun mayar mai da martani, mun faɗa ya mayar mana da martani. Saboda haka wannan ba bakon abu ba ne. In ba mu manta ba, kamar ka wuce shine wadda ya fito ya ce da maulidi gwanda kashi, haka ya fito ya faɗa. Alhali wannan maulidin malaminsa kuma shugabansa Ibnu Taimiyya ya ce Allah zai iya baka lada idan ka yi. Kaga ya yi tawaye wa malamin nasa, ya fito ya faɗi akasin abin da ma malaminsa ya ce. Sannan ya zo ya ce da maulidi wato iskanci ne maulidi, don haka masu yin maulidi 'yan iska ne. Haka ya fito ya faɗa. To yanzu don ya fito ya yi magana ya ce ko annabi ma bai buƙatar taimakonsa, mu abin da za mu ce shine Allah ka haramta ma Malam Idris taimakon annabi, amma ya sani.
Muna jinka, muna jinka, yi magana, sani me? Me zai sani? Wato Sheikh Tahir, kana need, kana bukatan taimakon Allah ya gyara networking ka. Ka ga yanzu ga networking ka ya freeze. To Allah ya taimaka, networking ka ya zaune.
Mustapha,
Na'am.
Yawwa, na ce dukkan musulmi, in har musulmin gaske ne, to Annabi Muhammadu fa ya riga ya taimake shi don ya zo masa da musulunci. Kuma zuwa maka da musulunci shine babban taimako da za a iya maka a faɗin duniya. Abin da za ka samu ya ruguza rayuwar wasu shine rashin wannan musuluncin. To sai Annabi Muhammadu ya zo ma da musulunci, wani taimako kuma kake nema musulunci? To ya zo ma da shi. Saboda haka Annabi Muhammadu ya riga ya taimaki dukkan musulmi. Na'am.
Sheikh Tahir, kaga akwai bambanci. An aka zo aka ce wai taimako, akwai su kala-kala taimako. Ka gane ko? Akwai shi kala-kala. To wannan kala-kalan ga shi wannan wato Sheikh Idris, ba irin wannan taimako kake yi ba, in dai kake faɗi wanga ba, in dai irin shi ne, shi kuma ya yarda da wannan, amma yana taimako, yana batun taimakon tauhidi ne. Ka gane ko? Shi yasa bisa kan wannan taimakon tauhidin da ba neman shi kowa, ba wanda ke da iko yin shi Allah. Ka yarda ko ba ka yarda da haka ba?
To abin da nake so in ce masa, hatta akan taimakon tauhidin da yake cewa ba mai yi sai Allah.
Yanzu kalmar tauhidi mecece? Ba ita ce la ilaha illallah ba? To a cikin la ilaha illallah sai ka ce Muhammadu Rasulullah. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, sahabbai sun je yaƙi, sahabbai sun je yaƙi, a wurin yaƙin kuma bayan wafatin Annabi da shekara ɗaya, abin da aka ji sahabbai suna kira wa Muhammada wa Rasulallah, ya Annabi Muhammadu, ya manzan Allah. A lokacin manzan Allah ya yi wafati, amma suna kiransa. Abin da ake nufi a nan shine ka kira Annabi Muhammadu wadda ɗan gata ne a wurin Allah, shi kuma Allah sai ya ma albarkacin wannan Annabi Muhammadu.
Yasa Sheikh Tahir, Sheikh Tahir, Sheikh Tahir. Oh, networking shi fa. Na'am.
Sannan ga ƙadiyan Abdullahi dan Umar, lokacin da ƙafarsa ta so ta shanye, wani mutum ya zo ya ce masa uzkur ahabban nasu ilai, ambaci wadda ka fi so a cikin mutane. Sai ya ce wa Muhammada, sai ya kira Annabi Muhammadu. Ba Allah ya kira ba. A nan me ake nufi da ya kira Annabi Muhammadu? Wato matsayin da Annabi Muhammadu yake da shi a wurin Allah sai Allah ya yi. A wannan babin ne babu wani wadda yake da aƙidar cewa manzan Allah shine zai kawo maka ɗauki da kansa kamar yadda Allah zai yi. Saboda haka yana da kyau ya fahimci abun, ya yi kyakkyawan fahimta ma abun, ya san abun, ya daina munanan fahimta da zato. Duk da Annabi Muhammadu yana da matsayi a wurin Allah, amma mu ba mu da aƙidar cewa shi Allah ne. Shi ba Allah ba ne, shi ba Allah ba ne. Amma Allah ya bashi wasu daga cikin sufofinsa. Za ka ga Allah yana cewa bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi Muhammadu a wurin muminai shi ra'ufu ne, shi rahimu ne. Ra'ufu rahim sunayen Allah ne, Allah ya ɗauka ya bashi.
A Sheikh Tahir, bari maka wani tambaya nan, Sheikh Tahir.
Eh.
Sheikh Tahir.
To bismillah.
Yanzu Annabi Ibrahim alayhi salam, wani lokaci da aka jefa shi cikin wuta, da yake cikin wutan nan, mala'ika Jibril ya zo wurin wutan, ko ba haka ba? To tambaya na farko, da Jibril ya zo wurin wutan, me ya gama Annabi Ibrahim? Me ya faɗi mishi? Ina son ka amsa wannan ɓangare farko. Me Jibril ya zo gama Annabi Ibrahim? Ah, na'am, Sheikh Tahir ya kamata ya yi masa yi wannan, ya amsa min tambayoyin ga networking shi ya samu matsala. Na'am, Sheikh Tahir.
Yawa, na sake dawo.
Na ce Annabi Ibrahim yana cikin wuta, Kur'ani ya yi zancen da yake cikin wuta, mala'ika Jibril ya zo wurin nan. Da mala'ika Jibril ya zo wurin, tambayan me ya gaya ma Annabi Ibrahim shi nake son ka amsa wannan ɓangaren kawai, sannan biyu da tambaya na biyu.
Eh. To abin da yake faruwa, ya ce kana neman taimako, ya ce masa daga Allah yake neman taimako.
Bi ma'ana yanzu ina kawo ka nan, ina kawo ka Sheikh, ya haƙuri. Shi yasa a nan da Jibril ya zo zai taimaka ma Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim alayhi salam ya ki karɓan taimakon Jibril, ya ce yana buƙata wurin Allah da kanshi direct. Haka aka yi ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kagan nan ganga, Wani irin taimako ne ya sa shi Annabi Ibrahim ya ce bai bukatan shi wurin Jibril, wurin Allah direct yake nema?
Haka ne.
Wani irin taimako ne wannan? Taimako nake son ka yi bayani, wani irin taimako kenan?
To tambayar da muke so mu yi a nan don mutane su daɗa fahimtar ma ƙadiyar da yadda al'amarin ya kasance, tsakanin Jibril da Annabi Ibrahim, wanne ya fi daraja?
A yi hankuri, kai dai ka gaya mini.
Akwai abin da ya sa na yi wannan tambayar. Annabi Ibrahim ya fi Jibril daraja. Tsaya ka ji, ya fi Jibril daraja, ya fi shi ɗaukaka, Annabi Ibrahim.
A'a, inda za mu yi wannan magana ne, ka gani mun shiga wani daban, domin ga inda zai shiga da kai. Akwai kai kamar kai kuma kan kana da wani fahimta. Na kawo ka. Amma kai kuma kana da fahimta cewa kaman kana da fahimta cewa kamar manzon Allah yana nan ma kafin Annabi Ibrahim.
Ko ba haka ba?
Annabi Muhammadu ya fi mu matsayi da daraja.
Ina kawo ka, kana da wannan fahimta kamar manzo Allah yana nan kafin a halice wato Annabi Ibrahim, ko baka da wannan fahimta?
Subhanallah, matsalar.
A'a. Jama'a, ya samu matsalar network Sheikh Tahir. Kun ga tambayar da na mishi duka ya amsa da bakin shi, wai eh, haka nan ne. Ya amsa. Ya kuma yadda kamar da Jibril ya zo ce zai taimake wato Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ce bai bukatan taimakon Jibril, amma yana bukatan taimakon Allah Azza wa Jal direct. Nan wani irin taimako ne shi Annabi Ibrahim yake fahimta? Wani taimako daban ne fa, ba na duniyanci ba ne, wani abu da yake wato na allantakan nan kenan. Nan shi Sheikh Tahir ya san inda na shiga da shi nan wuri na da something ya sani. Shi sa nan ganga kagan kaman Jibril akwai lokaci da yawan da yake yana so ya taimaka ma annabawa yi. Wa'annan lokutan ba su cewa ba su so, suna karɓa irin wannan abin nan in dai wani taimako daban ne. Amma in this instance ga ya ce a'a, bai so, wai bai so. Domin cikin tarihin yana bayarwa ma ana gwada maka wani lokacin da yake ana wani yaki ma shi kan kamar mala'iku sun zo sun shiga cikin yaƙin suna taimakawa cikin yaƙin nan suna taimakawa. To wani ya gwada maka right there kamar akwai inda yake suna accept wannan abin, akwai wanda kuma suke reject. To wanda suke accept nan da wanda suke reject wannan annabawan nan daban-daban ne. Nan ganga clear cut ke na evidence. Ga wani kira nan ganga. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Na a gyara sayuwa, muryan kana nisa. To yanzu kan muna ji.
Eh, gaskiya kuwa murya na na dan nisa kadan domin na dan wurin aiki.
To ya sunanka? Ya sunanka, dan wa?
Sunana Abdulrashid.
Daga ina?
Muhammad. Daga Italy.
To, Malam Abdulrashid, duniya na sauraron ka on Qibla FM. Bismillah.
Okay. Malam Fuad, alfurman da nake son ka yi mini tukunnan ba, ka yi ankuri don Allah. Shin duk wanda ya hau kan ba a tambaye mai shi ya ma fahimce kan abin da ake magana tukunnan? Ina ganin alwa yau mutane ba su fahimce abin da malam ke nufi ba alwa yau. Ko kuwa mutane sun fahimce malam kuma suna son zuciyansu. A ni fahimta na. Kace kan tauhidi ake magana, sai wajen suna dokan kwana-kwana. In gaskiya wanda shi ya fahimta, to ya ba da ya kammala ma malam abin da malam ya faɗi gaskiya ne. Wanda kuma bai so ya doki kuma shi ka gan kamar ya samu anya yana bin lungu-lungu. Ban sani ba ko an fahimce.
Mun fahimce ka da kyau, dan wa. Kaga Na yi wani misali da zun nan, kagan Jibril ya zo zai taimake, wai na so ya taimake Annabi Ibrahim.
Ina jin ka.
Annabi Ibrahim ya ce bai so.
In ka kawo mutane biyu ka yi musu magana misali da ababe biyu suka wuce, ba layin su bane. Wai network ne kuma ba su son su amsa maka ne. In dai suna son su amsa maka, su saya.
Su saya. Haka ne.
Ba son zuciya muke son ba. Wai da ake batun taimako alwaya ba, malam ya yi magana, da yi magana kuma ya kawo bayani, ya kawo komi, ya ce Mr. Fuad, misali zan bayar. Taimako kashi nan kana taimakon mu da abin ga Kibla FM. Wani taimako kake yi muna? Saboda me? Kana nan a raye kuma masala ya zo ka ce bari ka zo ka taimaka mutane su ji ra'ayi, ba ji ra'ayin mutane. Wanga ba taimako ba ne.
Taimako ne.
Taimako ne saboda kana nan raye kuma kana da ƙarfin abin da za ka yi, sai ka zo live. Ba batun wanga taimako ake yin ba.
Gaskiya ne.
Shin da malam yi bayani daban-daban, dalla-dalla, wallahi wallahi, shin da malam ya faɗi to ya ce kar ga za a ki maganan sha doki a ji a mai da shi wani abu daban kuma aka yi faru.
Na ji wurin nan, na ji wannan ɓangaren nan an kawo, mun gani, mun ji.
Kun gani ko?
Mun ji, mun gani.
Da yi maganan shi ya kare, sai ya kare sa ya ce kaman kara za a doki maganan shi.
A ji a ba shi wani ma'ana daban.
Wani abu daban kuma aka yi faru.
Yeah, an yi haka ne, gaskiya ne.
Yasa maganar da shi yake yin tauhidi, shi Allah ake kada to manzon Allah da ya zo, me ya zo ke karyewa? Gumaka. Ya zo ana bautan gumaka, shi ya ce a bar gumaka a yi ne a bi Allah.
Duba, duba, ya sunan shi, Manzala sallallahu alaihi wasallam.
Abdurrashid.
Malam Abdurrashid, Manzala sallallahu alaihi wasallam, ka gan zamanin shi ko? Kana ji?
Eh.
Zamanin shi an samu wani wato dabban da ake kiran shi Burak ko? Aka kawo ya zauna kai, suka tafi sama. Kaga shi Burak nan ya yi taimako, hidima, hidiman ma ya bukace manzo Allah ya shiga gaba ranar tashiyar kiyama, ya zauna kan shi su shiga aljanna tare. Ko ba haka aka ka tarihin ba? To nan wannan hidiman da shi wannan dabban ko halittan Buraka ya yi nan, kai irin taimakon nan shi za ka hada da taimakon da Annabi Ibrahim yake yin cikin wutan nan, babu ɗaya ba ne. Ka gane ko? Babu ɗaya ba ne. Wannan ga wani abu ne da yake ba batun allantaka ba ne na burakan nan. Ka fahimta? Amma wangan nan na Annabi Ibrahim nan shine yana nan kamar na Annabi Yunus cikin kifin nan da yake cikin nan. Yana kiran Allah ne straight. Kifin ma bai ce kifi kaka canye ni ba.
Allah yake kira, Allah kawai.
Allah yake kira direct shi kawai.
Yake kira.
Taimakon shi kenan, domin wannan lokacin nan tsakani da Allah, in Annabi Yunus in ya ce yana bukatan taimako wani annabi ko wani shehu cikin kifin nan, kifin bai canye shi.
Sosai mana.
Ya canye shi.
Wa ma zai gane? Kai, wani shehu ma ba zai gane kaman ina cikin kifi ba.
Ka gani, kifin ya canye ka shi. Amma da ya ce Allah sha Allah ya shiga ya
Saboda wannan batun gaibi ne, Allah kawai ya san wannan.
Shi ne gaskiyar magana no, shi ne gaskiya kamata mutane su gane.
Shi nake Da zan fara magana shi nake ce maka kaman akwai yan son zuciya. Da akwai waɗanda su ba su fahimce maganan da Allah ke yi ba. Allah shi da malam ke magana shi bai yi batun ceto ba.
Ya salam.
Mun yadda manzon Allah zai ceto mu ranar tashi kiyauma. Amma ba wannan yake yin ba. Shin da malam yi bayani ya ce inda manzon Allah na nan raye kake neman wani abu ya taimaka maka, zai yi maka. Amma yanzu akan ga ba shi nan raye, kuma ma malam ya yi bayani da yawa, kuma ba yau ya fara wanga maganan ba.
A duba, kaga ba masumi ba ne, amma da ya zo wurin manzo Allah dai masoyi manzo Allah ne. Ka gane?
Shi ya ke kira, shi na son Allah. Ina son Allah.
Ina
Ya fi waɗanda suke ta da jijiyan wuya ma yau hakan gani ni na a gani na.
Dan wa daga irin mun gode maka, Allah saka da alkhairi. A ka ce ya fi wanda kuma baka ka gane o. Allah shi yake we yake scale ya gane wannan tsakani bayan Allah guda biyu. Wannan baka ka gane wani nashi ne ya fi wani ko ya fi wani. A'a, amma dukan su dai suna so. Dukan su dai suna so, amma wanda ke son ya fi wani, ya fi wani, wannan Allah shi ya san wannan. Eh, shi ya sani. Shi ne gaskiyar magana. Sheikh Tahir ya samu matsalar network har yanzu. Ya samu matsalar network. Jijjiga ke ga ana jijjiga mutanen Kibla FM. Ga salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Fuad, ga na dawo, network ina ya ki tsayawa.
Ah, network an ji an kawo wasu littattafan da za support da shi, to muna ji. Muna jin kamalan Abbas.
Na ji malam da sau kana cewa mun gudu, wai mun ki tsayawa mu ba da ansa ana tambayar.
A wannan magana shi na ai ya gan jijjiga, wannan jijjiga ku ne, shi yasa ya fari haka ne.
Yawa, sannan ka ji shi ya shigo da wata magana wai tun da kai kana raye gashi yanzu kana ba mu taimako. Ko ba haka ba?
Amma ba irin taimakon tauhidi ba ne.
To ina son a bambance min taimakon tauhidi da wanda ba na tauhidi ba, a min bayani in gane.
Okay, beautiful. Bari in baka wani misali nan. Bari zan baka wani misali.
Na'am.
Shi mu doke shi Annabi Yunus da yake cikin kifin nan. Kana ji?
Na'am.
Inda ya ce yana neman taimakon Abdulkadir Jelani ko Sheikh Tijani ko Sheikh wato Inyas, me zai faru?
Ina ji.
Kifin ba kifin zai canye shi ba?
Mu je gaba.
A kayan kifin da kifin ya canye shi ko ba ka da ba?
A'a, ban da yaƙini gaskiya, ban iya gane.
A'a, shi ya kai kifin ta canje shi domin Ubangiji bai son wannan abin nan, bai son wannan wato wurin tauhidi nan ka je kana kira wani, kifin da ta yi fushi ta canye shi. Amma shi ya kira Allah, da ya kira Allah azza wa jal direct, ya kai ya sira ko bai sira ba?
Ya tsira.
Da Annabi wato Ibrahim cikin wuta, shi kuma ya ce ma Jibril, ban bukatan taimakonka, ina neman na Allah azza wa jal direct. Annabi Ibrahim ya sira ko bai sira ba?
Ya tsira.
To ka kamil wani da ya taba cewa yana neman wani taimako cikin wannan situation nan da shi kuma ya sira. Kawo ɗaya, na baka wanga da na gwada maka karara ne, Kurani ya yarda da su. Kama ka kawo wani lokaci da wani annabi Allah ya taba shiga cikin wani situation ya je ce yana neman taimako wurin wani daban ba Allah ba, kawo wannan kuma.
Hello.
A ka ji ni sarai, ni na baka misalai, na ce kai kuma ka kawo wani annabin da ya taba kira wani taimako wani daban ba Allah ba, kawo wannan. Oh, Malam Abbas, Malam Abbas dan wana, ka amsa tambaya dan Allah, ka amsa tambaya. Eh?
Ya salam.
Malam Abbas, baka ji? Na, ina jin ka.
Hello.
Ina jin ka, kana ji na, kana ji na, ina jin ka. Oh, Okay.
Bari in ƙara kira, ya haƙuri, afuwan.
Eh, yana da matsalar network ne. Eh, Malam Abbas ne yana da matsalar network ne, ba da gangan ba ne. Salamu alaikum.
Yawa, kana ji na yanzu?
Ina jin ka garau, na ce na yi maka magana.
Yawa.
Kai kuma amsa maganan.
Alhamdulillah. Eh. To yanzu ya zo a cikin hadisin Muslim. Muslim ya ruwaito.
A ni Alkurani na baka fawo. Ni na baka labarin annabawa cikin Alkur'ani, kai kuma je cikin Alkur'ani nan ka bani lokacin da wani annabi ya taba shiga matsalar ne je kira sunan wani daban ya ce mai shi ya taimake shi ba Allah ba.
Hello.
Ka ji tambaya na yi.
Baka yadda da hadisi ba ne?
A'a, ai muna fara kan tun muna fara kan Alkur'ani, shine babban littafi. Kan shi na soma, kan shi ne na cewa kaman ga Annabi Ibrahim, ga kuma Annabi Yunus, mun samu nasu. An yi annabawa da yawa, kawo cikin Alkur'ani kuma wani lokaci da ba wani ba annabi ya taba shiga cikin situation ya kira wani daban. Na'am.
Samu haƙuri, samu haƙuri, kana ji na?
Ina jin ka.
Shin idan mutum ya yi tauhidi ya kira Allah, ya ce ya Allah ka taimake ni ka bani abu kaza, shi Allah nan shi yake saukowa ya ba mutum abun nan ko a'a wani hanya ne Allah yake hore mu?
Ba zan shiga wani wuri ba sai ka amsa mini tambaya na.
Wani mutum yake
No, ba zan je wurin ba sai ka amsa mini tambaya na. Ni na baka misalai cikin Alkur'ani da annabawa da in suna neman taimako cikin wani situation da yake irin taimakon tauhidi yanda suke yi. Sai na ce kai kuma ka kawo muna wani ba annabin da ya yi wani abu daban cikin Alkur'ani guda gudan, kawo kawai.
Yanzu abin da nake so ka gane.
A'a, ni ba abin da nake son gane, kai dai ka kawo wannan, a'a, ka kawo cikin Qur'ani.
Za mu kama cikin Qur'ani.
Ko Fir'auna mawo, ko Fir'auna cikin ruwa mawo, cikin ruwa da ruwa ya canye shi, kasa ya shiga bakin shi, me ya ce? Me Fir'auna ya faɗi? Taimakon wa Fir'auna ce yana nema? Ina kawo ka. Ko Fir'auna da mugun shi da yake yi, mugun mutum da yake cikin ruwa, kasa ya cika bakin shi, ya gan zai mutu, yana neman taimako. Wurin wa Fir'auna ce yana neman taimako? Bai ce yana neman taimako wato, aha, amma Fir'auna ya san Musa, amma shi ce yana neman taimako Allah Musa. Fir'auna ma ya san kama akwai taimako na tauhidi. Ka gani wanga magana karara ne nan Kibla FM ba zuwa gaya, ina jinka.
Sai ka bari in haɗi ko?
Faɗi, faɗi.
Yanzu akwai wani musulmi na ƙwarai, akwai wani musulmi na ƙwarai wanda ke cewa Allah wani bawa yake yin wani abu ba Allah ba, akwai shi?
A'a, ni dai ban son je ko ina, ina so mu sai nan ka bani hujja.
Ba a ka bani hujja na. Ni na kawo maka wato maganganu cikin Alkur'ani. Na farko na ga maka Annabi Ibrahim alayhi salam da yake cikin wuta, wato Jibril ya zo ya ce yana so ya taimake shi, ya gama Jibril, ba na neman taimakonka, ina neman taimakon Allah azza wa jal direct. Annabi Yunus da yake cikin kifi, shi kuma ya je wurin Allah ya ce nemi taimako direct. Wanga biyun nan duka da suka nemi taimakon kuma sun je straight to Allah, sun je straight to Allah. Sai na kawo maka in ka ce a su annabawa ne, shi yasa ne yasa in kai ba annabi ba ne ya kamata ka bi wani wuri. Sai na ce maka Fir'auna ma o, Fir'auna da yake cikin ruwa, ruwa ke cin shi, kasa ke shiga bakin shi, ya ce wai yana neman taimako wurin Allah Musa. Amma Fir'auna ya sa Annabi Musa kuma annabi ne o. Amma bai yarda ya bi kan ya ja ce yana neman taimakon Musa ba o, wai yana neman taimakon Allah Musa. Abba, Fir'auna ma ya fahimci wannan abin ga. Mana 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 gyara sayonka.
Fuad Umar, ka yi jawabi, ka bari ina mana.
To a kai kana son ka gudu, kai kana son ka gudu kan wannan magana ne. Kai kuma ka bani amsa misali da Alkur'ani. A bani misali da Alkur'ani kamar yadda na baka wanga ababai uku da na faɗi maka duka zancen Alkur'ani ne. Kai ma shiga cikin Kur'ani nan ka kawo muna zancen Alkur'ani kan hujjanka.
Ka saurare ni.
In ka fita wani ba ka je ka kawo kan Alkur'ani ba, na jawo kunnin ka.
Isa Annabi Musa. Isa Annabi Musa da Sayyidina Hidir alayhi salam, alayhi salam. Hello?
Muna ji.
Hello? Lokacin da Allah ya tura Annabi Musa alayhi salatu wasalam zuwa Sayyidina Hidir. Da ya je mi ya ce masa? Da shi Sayyidina Musa ya je wurin Hidir ya same shi a wurin da aka ce ya same shi. Ya suka yi sala?
Muna jin ka.
Ya suka yi? Mi Annabi Musa ya ce ma Sayyidina Hidir?
Me wannan Me a'a, ina kawo ka me wannan gamo sai gano da shanin taimakon tauhidi.
Tambayar ka nake yi.
Me ya gano shi menene? Ni wannan na baka nan, wannan na baka duka suna cikin situation ne da yake sun neme taimakon tauhidi kuma sun samu. Wannan kaka kawo ga menene alakar shi da wani neman taimakon tauhidi? I don't get it.
Taimaka mana aka yi ba?
Na confused. Menene alakar
Allah, ka saurare ni Malam Fuad. Kana ji na?
Aha, muna ji. Muna ji.
Hello.
Muna jin ka. Ina so menene alaka?
Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je wurin Sayyidina Hidir. Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je wurin Sayyidina Hidir alaihi salam, ya ce yana so ya bi shi, yana so ya bi shi ya sanar da shi wani ilimi. Hello?
Muna ji, muna ji.
A matsayin Annabi Musa na abin nan, na annabin Allah wanda ke karɓa daga Allah. Me ma'ana zuwa shi wurin Sayyidina Hidir ba dai ya taimaka masa bai sanar da shi ilimin da bai sani ba?
Ha, ba ilimi tauhidi ba ne. Kai, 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 saman kuri, saman kuri. Inda lokacin nan kana ji, kana ji, kana ji.
Eh, ina ji.
Inda lokacin nan Ubangiji ya sauko da wani volcano ne, wani wuta da ke cin kasa, da manzon Allah shi Annabi Musa alaihi salam ba zai ce Idris taimake shi ba, bai farawa, bai yi. To wurin nan ne zai zama misali. A ba zai yi ba, annaba ba su yi wannan abin na subhanallah. Shi volcano na wuta ne, ai wuta ne, wutan nan guda guda Annabi Musa, Annabi Ibrahim ya shiga. Shi yasa misalinka bai shiga ba kwata kwata.
Wannan da umarnin Allah fa ya je wurin Sayyidina
Na ce maka misalin ka ga bai cika ba. Shi yasa kaga misalin ka nan bai shiga ba, shi yasa na gyara maka misalin da zai shiga. Shine me? Shine wani abu da yake inda kaman ina kawo ka, ina zuwa, ina taimakan ka ne ka ajiye tambayan ka nan yanda ya kamata. Da ya kamata ka yi misali da wani abu, example har iri hakan ga Annabi wato Musa alayhi salam da kuma wato Hidar. A shi kuma in annabi ne, in bawan Allah ne, ana debate. Su bayan Allah guda biyun ga she suna tafiya, da suke tafiyan nan sai volcano ya ci kasa, bi ma'ana irin wutan da ke cin duwatsu yake narke mutane, sai suka sinti kawunansu cikin wannan situation nan. Kai mai sauraro, tsakaninka da Allah, wannan lokacin na Annabi Musa alayhi salam Zai ce zai kira shi wato Hidir ya taimake shi wannan lokacin nan, ko dai Allah zai kira? To ba shakka annabin Allah Musa ya kira Allah ya taimake shi kamar yadda Annabi Ibrahim ya kira Allah cikin wuta. Haka zai yi, ba zai kira wannan mutumin gaba. Shi yasa wannan tafiyan da shi da Hidir suke yi nan ba batu wani irin wannan misali kamata ka kawo ba. Irin wannan misalin da na bakan ga irin shi ne da zai fi shiga. Malam, ka rubuta, ka rubuta wannan. Kibla FM ana kwasa Rubuta, rubuta kaji.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Rubuta kaji, rubuta. Na ji, amma rubuta wannan pointin ka aje.
Ko kana so ka zama min kamar Ibn Taymiyyah yau kenan. Wato abinda ka kawo shine hujja.
A'a, ya salam. Ya salam. Ta ina ji, ina ji ka.
In ka kawo hujja, kai naka shi yana zama hujja.
A'a, ni a kaga abin da yasa hujja na yake, ni na kawo hujja da Alkur'ani fa. Alkur'ani na kawo karara.
Nake so ka gane.
Na'am.
To alhamdulillah, Qur'ani ka kawo ko?
Sai ka kuma kaje kana bi wani wuri daban-daban. Na ce so kuma Alkur'ani ka kuma.
Yanzu ba Qur'ani ka kawo ba.
Qur'ani na kawo.
Ina so ka ja min aya, ka ja min aya inda Annabi Ibrahim ya nuna bai so taimakon Sayyidina Jibril. Hadisi ya kawo, ba aya ba ne. Hadisi shi ya kawo wannan magana, ba aya ba ne.
To fasara ayan nan.
Ka ja min aya.
A saban kuri, a kai fasara ayan nan. Kai malumman da suka zo duka kan Kibla ba wanda ya musu wannan magana she kai. She yasa kai ka fasara tun da kai kake ja, kai kake challenge.
Ni na san ba aya ba ne.
A ina kawo ka malumman duka, ina kawo ka malumman duka sun fahimce kamar ma'anar ayan nan kenan. Tun da kai ka ce ba haka ba ne, kai fasara.
A'a.
Kai ka ce ba haka ba ne, fasara.
Eh.
Fasara kai ma'anar ka ba da ma'anar.
Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wannan wutar, ya kira Allah, ya kira hasbiyallahu wa ni'mal wakil.
Ka gudu wurin Jibril da ya zo ko?
Bari in gama magana, bari in gama magana, bari in gama magana ai. Kana ji ko? Da ya kira wannan kalma ta hasbiyallahu wa ni'mal wakil, sai Allah madaukin sarki ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kana ji ko? Yau wato abinda nake so ka gane, duka wannan karatun na aya Alqur'ani, hadisi shine ya kawo cewa Sayyidina Jibrilu lokacin da aka jiwa shi, Sayyidina Jibrilu ya zo dan ya taimaka masa, ya ce baya buƙatar taimakon Jibrilu, taimakon wurin Allah yake nema.
To so menene gada man kowa ya yarda kaman fasaran ayan nan kenan, yasa menene pointin ka?
A'a.
Qur'ani ne.
Magana fasara aya, ba a fasara aya sai abin da ke cikin ta.
A'a, tarihin Alkur'ani nan da kake cikin ga shine abin da ya faru kenan. Shi yasa wurin nan ko ka ki kaso baka da point o. Duk duniya malumma Shiya sunna ina ne kowa ya yarda kaman abin da aka yi kenan. Shi yasa ban san me kake so ka nuna ba.
To shikenan, yanzu Fuad Umar, mu tashi tasliman jadaliyan, kana ji ko? Mu aje wannan, mu shiga inda nake so in ce. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi Allah ya aiko muna ko shi muke koyi da shi ko? Ko ba haka ba? To sai hadisin Sayyidina Usman bin Hunaif, wato ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim. Kana ji ko? Kana ji ko?
Na'am.
Sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake ce masa wannan makauta ta dame shi, yana so manzon Allah ya yi masa addu'a, Allah ya warkar da shi, ya dawo masa da ganinsa. Yana ji ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka so ka yi haƙuri, zai wannan makauta alkhairi ce gare ka. In kuma ka fi so in yi ma addu'a, sai in yi ma addu'a. Kana ji ko? Hello?
Muna ji, muna ji.
Yawwa, sai wannan makahon bayan ya juya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ga kamar ya nuna rashin damu, ya nuna damuwa da wannan makauta tashi. Kana ji ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce ɗauko ya ɗebo a ɗauko a ɗebo masa ruwan arwalla. Aka ɗebo masa ruwan arwalla, yayi arwalla, yayi sallah raka'a biyu. Kana ji ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa idan ka ƙara addu'ar nan sai ka karanta, idan ka ƙara sallah wannan raka'a biyu ta nafila, sai ka karanta wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyu rahmati. Ya sayyidina ya Muhammad, inni atawajjahu bika ila rabbi. Allahumma shafa'ahu fiya. Kana ji ko? Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anan Yace idan yayi arwalla, bari in gama, bari in sauka, bari in sauka.
Allahumma me? Allahumma me?
Kana ji na?
Allahumma me kace?
Allahumma inni as'aluka.
Fasara.
Ya Allah, ina roƙonka. Ya Allah, ina roƙonka. Kana ji ko?
Ya Allah, ina roƙonka.
Wa atawajjahu ilayka, ina ina kuma huskantar ka da annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Amma Wa ya ce yana roka? Ya Allah, ina rokanka. Na ji wurin nan da kyau, ci gaba. Duba ya maka kaman sini yau kai Malam Abbas. Muna ji.
Jahu ilayka, kuma ina huskanta zuwa gare ka. Wa atawajjahu ilayka bi nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kana jina?
Ina jin ka.
Yawa, ya ce ina roƙonka ya Allah, ina roƙonka, ina huskantar ka daraja annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya sayyidina ya Muhammadu, ya ce ya kai shugaba na annabi Muhammadu, inni atawajjahu bika ila rabbi, ya Allah, ina huskantar Allah da darajarka zuwa ga Allah. Allahumma shafa'ahu fiya, Allah ka bashi cetonsa zuwa gare ni.
Allah ka bashi.
Ya samu waraka.
Good. Allah ka bashi.
Cetonsa, ceton.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Cetona zuwa gare shi.
To wannan keyword din garuka a hujja ne, hujja ne akan ka wannan magana yi. Hujja ne akan ka domin cikin magana, cikin abin da ka faɗin ga duka, cikin abin da ka faɗin ga duka, batun ana roka Allah ne, ana roka Allah, Allah ka yi mini, Allah ka yi mini. Menene pointin ka yanzu?
Eh, to danwa abin da nake so point.
A'a, ai wani abu in ka ce Allah ya yi maka domin manzo Allah, wani magana kuma daban ne. Amma yanzu ka ce Allah ya yi, wurin nan key point nan ka ce Allah ya yi, ba ka ce annabi ya yi ba. Shi yasa kai kana son ka je ka hada topic ka bin nan ka shiga nan.
Point da nake so in suwa anan. Kana ji, bari in sauke Malam Fuad Umar, sai kai magana da zakai.
Na'am.
Kana ji, yawa. Kana ji ko, shi wannan bawan Allah Usman bin Hanif ɗin nan ya roki Allah ya warkar da shi, amma ya ce yana fuskantar Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya warkar da shi. Kana ji ko? Sannan daga cikin addu'a yake cewa ya Muhammadu, kana ji ko?
Ya ce
addu'a yake cewa ya Muhammadu inni atawajjahu bika ila rabbi.
To yanzu duba Allah, domin ƙarancin lokaci ina so mu yi shi simple. Ba ce Ina so mu yi shi very simple.
Allah ya buƙata ta ya min damuwa.
Very simple. Kana ji, simple domin lokaci. Ba ni
Wato Fuad Umar, kana ji ko, ba wani musulmi wanda bai da Allah shi yake ba wannan.
ba ni wani To sai na ce ba ni wani lokaci, na'am, ba ni wani misali, kana ji na, ba ni misali ɗaya.
Wallahi magana ka rabi rabi nake ji.
A baka ji na?
Ina ji.
Ba ni wani misali ɗaya cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ji? Kana ji? Ba ni misali ɗaya cikin tarihin manzon Allah, wani lokacin da wani cikin sahabbai bai da lafiya ya ce manzon Allah ba ni lafiya. Manzon Allah ba ni lafiya. Ko su ɗaya wani sahabin da ya taba yin haka nan. Ka taba ba ni koda ɗaya in an taba yi.
To kana ji ko?
Don Allah amsa mini domin lokaci.
Hello?
Kuri. Na'am.
Eh, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani, na mance kowane sahabi ne, kana ji ko?
A baka
Amma ban mance kissa ba, ya je wurin manzon Allah.
Kaka in ba ka manta zaka zo kai wani magana, wani menene kan wani abu zaka sai hujja inda wani sahabi ya zo bai da lafiya ya ce manzo Allah kai ba ni lafiya, ba Allah ba, kai manzo Allah ba, ina so irin wannan.
A'a, saurara ka ji, ba wannan wurin.
Ba ta ba yi ba kenan ko?
Babu.
Okay.
Babu.
Inda Na ji daɗi ka ce babu.
kana ji ko? Samu haƙuri, samu haƙuri.
Na'am.
Babu. Babu. Kana ji ko, shi wanga sahabin da nace ma. Wato kana ji ko, akwai wani abu da ke damun shi na rashin bacci, baya bacci, sai ya kwanta dare ya kare bai bacci ba. To wannan abin ya dame shi, sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai masa ƙarar wannan damuwar da ke damunsa. Kana ji ko?
Muna jin ka.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi wata addu'a. Ya ce rinka karanta wannan addu'a yana roƙon Allah da ita. Hakika wannan abin zai da yake ji, wato zai abin nan zai gushe, Allah zai bashi lafiya.
To abinda nake so ka gane, Fuad Umar, kana ji ko?
Na'am.
Bari in magana na na ƙarshe.
Na'am, ina ji.
Ba wani musulmi duniya wanda abba yarda cewa Allah shi yake yi ba. Ba wannan musulmi.
To yanzu me yasa da suka kai ka ce na maka tambaya, sahabbai, ka kira cikin sahabbai nan ɗaya wanda bai da lafiya ya tafi wurin manzo Allah ya ce manzo Allah ya bashi lafiya, sai ka ce ba taba yi ba. Me yasa sahabban nan ba su yi ba? Da ba su yi nan ba, shin sahabban ba su taba rashin lafiya ba ne ko sun taba rashin lafiya? In sun taba rashin lafiya ne, wurin wa suka ce suka nemi taimakon lafiyan nan ya ba su lafiya? Wa suka je suka nemi wurin shi?
Allah, wurin Allah suke nema.
To kaga irin wannan taimakon nan da suka nemi wurin Allah nan ya fi ƙarfin annabawan Allah, na Allah ne shi kaɗai. Irin wannan taimakon tauhidi kenan.
A ila yanzu kana ji?
Kai.
Abin da kulle min kai da kai shine wai akwai taimako na tauhidi, akwai wanda ba na tauhidi ba.
Eh mana.
Ni sani na ba wani taimako da ba Allah ke yin sa ba, ba wannan taimakon.
A ya kuri, ya kuri, ya kuri.
Amma kai kana so ka nuna cewa akwai wani taimako.
Ya kuri.
Kana so ka ce akwai wani taimako wanda Allah shi yake yin shi, akwai wani taimako kuma wanda ba Allah ke shi ba, bayu ke yin shi.
Of course. Akwai wani taimakon da shetani ke yi. Yanzu nan kana in ka je ka da wani mashayin giya, in ya baka giya cikin kwalban ka sha, in ya baka giya cikin kwalban ka sha, shi ba Ubangiji ya taimaka maka da giyan nan ba, shetani ya taimaka maka. Yasa dole ne akwai taimakon Allah, akwai na shedan. Wannan ilimi ne o, abin da nake faɗi maka ga ilimi ne.
Kuma ma ta'malun.
Na'am.
Malam Fuad Umar, a Alqur'ani kana ji? A Alqur'ani Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku da duk wani abu da kuke aikatawa.
Akwai taimakon shetani, akwai na Allah. Yau yanzu nan kana ji malam wato Abbas, wani ne ya zalunce ka, da ya zalunce ka kai ke da gaskiya, amma me shi yana da kuɗi, yana da kuma sanin manya, shi ya tattara manyan ya doki kuɗin shi, suka zo suka taka hakkinka, baka samu gaskiyanka ba. Ba Ubangiji ya taimake mai shin na ya kada kai ba fa, shetan ya tanye shi, taimakon shetan ya yi da shi, ba Ubangiji ya taimake shi ba sam. Sai yasa kaka zo ka ce muna wai duk lokacin da wani taimako in ka yi abu duka wai Allah ne ke yi. Akwai taimakon shetan, akwai na Allah. Na'am.
Kaga wannan magana taka da kake faɗa?
Eh.
Kana ji, ka ji wannan magana taka, kana ji ko?
Eh ha.
Mazhaba ce ta Mu'tazila, ta saba ma mazhaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a.
Ah, bai saba ba, bai saba ba, bai saba ba, bai saba ba.
Da abun banza. Kana ji, Fuad Umar?
Na'am.
Da abin banza da abin ƙwarai, kana ji ko?
Eh.
A mazhaba ta Ahlus Sunna wal Jama'a, dukkanin wani taimako na ƙwarai ne ko na banza ne, duka Allah shi yake yi.
Allah ke wannan taimako na.
Hujja da wannan aya da na
Shere na ji wani shere wani malami ahli sunna wal jama'a wanda yake ya sa amishe shi ya faɗi na ya kawo hujjoji, don ni ban samani kamar fahimtar su kenan ba. Sam.
To shikenan ba damuwa. Amma wannan mazhaba ce ta Mu'tazila. Mu'tazila su suke da wannan aqida din, kana ji ko? Hello?
Na ji ka.
Fuad Umar, Mu'tazila yau ka hau mazhaban Mu'tazila ka saba Ahlus Sunna.
Ya salam. Kai, mu gode maka Malam Abbas, lokacin ya kai, Allah saka maka da alkhairi. Wai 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 wai. Wannan kuma wai ji shi wai na je na baro wani magana daban da yake wai ya ahli sunna wal jama'a wai sun yadda kamar misali wai in ka sha, in wani baka giya da cikin kwaliban ka sha giyan, wai Ubangiji ya taimake ka sha. Wannan ba su yarda da wannan ba. Ahlus sunna wal jama'a ba su yarda da wannan magana da wanga ke faɗi wanga ba. Ba wani kai wannan magana shi da bai fahimci abin ba ne. Ba wani ɓangare musulmi ma da zai yarda kaman Ubangiji zai taimake ka ka je ka sha giya. Never. Ba wani Ubangiji bai taimakan ka yi wannan abin nan. Ah, sam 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 sam. Shi Ubangiji wato gwanin sarki ne fawo, ba a zalumi ba ne. Bai taimakan ka je ka yi wannan abin kuma ya zo ce zai maka azaba don ka je ka yi. Ubangiji ba haka yake aiki ba. Shi yasa na ce maka wannan maganan nan Malam Abbas ya duba da kyau, ya duba wannan magana da kyau. A taƙaice dai ya sha ta Malam Abbas ya sha, ya bi nan ya shiga nan, ya bi nan ya fito nan, ya bi nan ya shiga nan.
Ka gani, abin nan karara ne fa. Akwai wani taimakon da yake na Allah da allantakan shi kawai shi ke yi. Shi ke yi. Kuma wannan taimakon na in ka san Allah kawai ke yi, sai ka bi wani ka ce shi ya yi, ka kauce, ka fita hanya. Ka fita hanya. Ka gani, ka fita hanya. Amma dai ana batu wani duniyanci ne, wani ya taimaka maka, soya maka kwai, ka sha shayi da shi, wannan wani abu daban ne fa. Wani abu daban ne, ba irin shi ake yi da zancen wato taimakon na allantaka ba. Wani abu ne daban, daban ne completely. Shi yasa dan wannan su samu hankuri, su saya ka abin nan, kar ku bari wani saɓani tsakanin ku da wani ya tura ku kuna wani maganganun da yake ba ku da hujja. Domin hujja kanan da na ce a kawon ga kawai nan an zo an kasa ka hujjar nau. An kasa tun da muka fara shirya muka saukan ga ba wanda ya buge. Duk misalan da na yi duka cikin Alkur'ani ne. Magana Alkur'ani na Annabi wato Ibrahim, Alkur'ani na Annabi Yunus, Alkur'ani ga su nan, na wannan Fir'aun shi kuma Alkur'ani. Dukkansu annabawan Allah su gwanaye ne, sun san kamar Allah ake neman irin wannan taimakon tauhidin na direct to Allah. Annabi Ibrahim alayhi salam ya reject taimakon wurin Jibril, ya gama Jibril kamar yana neman na Allah straight. Annabi Yunus ya je straight wurin Allah, shi mai ce yana neman taimako. To, shi ya ce kamar ai wannan annabawa ne ayi, wai ai wannan annabawa ne. Shi na bashi misali da waɗanda ma ba annabawa ba. Fir'auna da yake cikin ruwa, ruwa ke cin shi, kasa ya shiga bakin shi, ya gan kaman ba mafita. She ya ce wai yana neman taimako wurin Allahn Musa. Amma Fir'aunan nan ya wannan lokacin ya yarda kamar Musa kuma annabi ne kenan, tun da yanzu yana neman taimako wurin Allahn Musa. Amma she ya je wurin Allahn Musa direct, Fir'auna kuma ce yana neman taimakon shi. A Fir'auna ma da kanshi ya san kama akwai wani taimako wanda shi Allah sai ka je wurin shi straight fa. Ya fahimci wannan abin nan. Haba, inda Fir'auna ma ya fahimci wannan abin nan, zamanin ga kai musulmi zamanin ga zai zama ka wani abu wuya, difficult ka fahimta wannan abin nan. Kibla FM mun baku wannan hujja, kai tunanin shi kadan, ka gane kaman gaskiyar nan ɗaya ne. Ka stand with the truth all the time. Website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Until the next presentation, salam.